Wasu ba sa ƙasar, wasu kuma matan aure ne da ba za su iya zuwa ba, amma zuciyoyinsu suna tare da ku insha Allah. Kuma mun yi alkawari, gudunmuwar da muka bayar a baya, insha Allah za mu ci gaba da ɗora ta 100%, za a ƙara kan wacce aka yi a baya, saboda mu wannan gwamnati da muka je muka taimake ta muka kawo ta, bata taimake mu ba mata gaskiya. An ban mata a baya. Akwai abubuwa rayuwa da yawa da ya kamata a ce an kalli mata a kansu, amma duk ba a kalli wa'annan ba. To shi yasa muke ganin a ƙarƙashin adalcinka da wanda aka yi a baya muka gani, muka ce to mu wannan tafiya ita ce tafiyar da ya kamata mu zo mu mara wa baya kuma mu ba da gudunmawar mu ƙarƙashin jagorancin Hajiya Umaima Muhammad, ita ce shugaban wannan ƙungiya, ga Hajiya Hafsa, ita ma tana cikin shugabannin ƙungiya, ga Hajiya Fatima, wanda duk ina jin Hajiya Hafsa oga zai iya gane ta. To duk dai su ne suka zama su ne kamar root na wannan ƙungiya. Muka tattaro matan da aka suke jin ba daɗi an ɓata musu, muka zo muka haɗu guri guda, muka ce to a taho a yi haƙuri, a haƙurƙurtar da zuciya, insha Allah nan gaba za a mori abin da ake tunani insha Allah. Sannan muna neman alfarma guda ɗaya. Wannan ƙungiya tana neman gurbi a cikin majalisar zartarwa ta caucus, saboda mu ci gaba da ba da gudunmawar da muke tunanin za mu iya bayarwa. Salamu alaikum, wannan dai shine idan guntun.
Billahi mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma madugun mu, uban mu muna
Ko za ki iya riƙe wannan. Yau.
Da mai girma gwamnan mu na gobe insha Allah. Yan uwana mata da maza, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. A gaskiya, kamar yadda yar uwata ta faɗa, wannan tafiya tamu tafiya ce ta mata jajirtattu kuma 'yan halal masu kishin tafiyar Kwankwasiya. Dukkaninmu a nan muna da ƙuduri, muna da wani zilli. Ƙudurinmu, yadda aka ƙudiri aniyar cewa sai an shafe tafiyar mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya a siyasar Najeriya, to mu kuma muna proving ɗin su wrong, sai mun nuna musu wallahi ba su isa ba, ba su da wannan damar, bijahi shugaba alaihi salatu wassalam. Kullum muna ƙoƙarin mu goge musu wannan haddar, kuma insha Allahu a shirye muke mu sake maimaita abin da muka yi a baya, mu kuma ɗora ma akan abin da muka yi, ba gudu ba ja da baya. Sannan insha Allahu dukkaninmu a nan cikinmu, da mazanmu da matanmu, mun tabbatar da cewa 'yan amanar Kwankwasiya ne, masu santa, masu kishinta, masu ƙaunarta, wanda muke da ɗamara iri guda. Da haka muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya zama gatanmu, ya mana jagora, ya ba mu ikon aiwatar da dukkanin ƙudurinmu na alkhairi akan Kwankwasiya. Fi amanar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Hajiya Hafsat Maina, mai girma jagoran, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka. Mai girma ɗan takararmu na gonan gobe insha Allahu, Allah Ubangiji ya yi riko da hannayenku. Wannan ƙungiya hakika ƙungiya ce wadda suka yi haɗaka. Akwai yardaddun mata wanda aka ɓata musu rai. Korarru wanda suka yi tafiya Kwankwasiya, sai muka haɗe. Akwai kuma daman ƙungiya mai suna Woman Kwankwasiya Woman Loyalist. Sai aka haɗe gaba ɗaya. A ciki akwai mata ta matafiya, 'yan kasuwa a ciki, wanda a ciki akwai Hajiya Umaima. Ta ce daman jagora a mata gaisuwa, tana Saudiya ta kace. To ga wakilanta na ita ma ta turo. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara mana nasara da rinjaye a wannan tafiya. Ubangiji Allah yadda ya haɗa mu a wannan guri, Allah ya haɗa mu ranar farin ciki bayan zaɓe insha
Ina yi muku barka da zuwa, kuma ina son gode muku ƙwarai da gaske saboda wannan ziyara da kuma wannan ƙuduri na za a haɗu a zo a ceto jihar Kano, kuma a ceto arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Wannan jawabai na ƙarfafa gwiwa sun yi mani daɗi ƙwarai da gaske, musamman ganin irin quality ɗin wannan wakilci na mata. Wannan ya bani daɗi kuma ya ƙarfafa min gwiwa da cewar in Allah ya yarda, idan zaɓe ya zo, ba ma a Kano ba, tunda na ga da yawa a cikinku ba ma Arewa ba ko Najeriya, ga waɗansu ma sun yi tafiya ƙasashen waje. Na tabbata cikin yarda Allah za mu kai ga nasara. Waɗanda suka yi tafiya ɗin, Allah ya dawo da su lafiya. Ku kuma sai ku je ku ci gaba da ƙoƙari ku daɗa faɗaɗa ƙungiya. Nan gaba in muka samu lokacin, Allah ya yarda, in kuka shirya sai ku yi magana, sai ku sake dawowa, watakila ma mu tafi can cikin hall yadda yake za a kawo dukkanin matan da ya kamata. Saboda ɗan ƙarancin lokaci da muke da shi yanzu, a nan nake son tsaya.